حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To, masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na Zo Ka Sha Mamaki.
Ka sha mamaki.
A tare da ni kamar kullum akwai Malam Umar Alhaji.
Ƙwarai. Na'am.
Malam Umar Alhaji, ya to kuma yau kai zaka fara mana labarin fa.
To ba komi.
Eh.
Zan fara kuma ina da wanda mutane za su ci dariya akan shi sosai ko in ce su sha mamakin.
To fa. To, zaka ce ni zan fara shan dariyar dai kafin masu kallo su sha ta, ina ji.
Eh, ƙwarai da gaske.
To.
Yau babban labarin da nake ɗauke da shi kuma na abun mamaki da abun dariya shine wani attajiri ake da shi, ko in ce hamshaki mai kuɗi.
Eh. To.
To sai Allah ya bashi wani wawan ɗa.
A'a.
Ga tsugunna bata ƙare ba an sai da miya asumagi.
Wato kasan dama abin da zan faɗa ma shine wato ni'ima ta Allah subhanahu wataala ba da kasafai za ga Allah ya haɗa wa mutum ni'imomi gaba ɗayansu ba.
Na'am. Duka ba a ƙwarai.
Sai ga wani an bashi wani gun ba a bashi wani wajen ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wani an bashi nan ba a bashi can ba.
Na'am.
Wani sai ga an bashi komai amma ba a bashi ƴaƴan ba. Wani sai ga an bashi komai, an bashi ƴaƴan amma ba gyararru ba, ba shiryayyu ba.
Ƙwarai na'am. Mm. Sosai.
To shi wannan wato nasa wawa ne.
Ƙwarai na'am. A shi nashi wawa ne ƙwarai da gaske.
To.
Shi mai kuɗin yana da kuɗi da dama da har ya kasance wani lokaci ba da bankuna yake mu'amala ba.
Masha Allah. A'a.
Sai a samu safe, akwatukan nan na ƙarfe na aje kuɗi, sai ya sa kuɗaɗe a ciki, yawwa, sai ya sa a sto.
Eh. Wato shi ma dai ya bankin sa gida. To.
Sannan kuma ya rarraba idan ana da sto a can wajen, to akwai dukiya mai abu kala kaza.
Eh. A'a.
To wani lokaci sai ɓarayi suka lallaɓa
To wannan Malam Umar ba sai a je a faɗa masa ba ga ɗaliban ilimi suna karatu, suna masa, suna daktarin wasu, suna abin nan, ya zo ya abin nan.
ya riƙa ba shi kuɗin wai.
Ko ba namu na haka ba ne, ba musulmi ba ne.
A'a, musulmi ne ƙwarai da gaske.
Eh mana. A to ai.
Shi mai ma ilimin addini ne.
To alhamdulillah, to labarin zai kyau kenan.
Kawai dai Allah ne ya jarabce shi dai da samun ɗan, sai ya samo shi wani gaura gaura wawa wawa haka.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ɓarayi suka zo ɗaya daga cikin waɗannan sto ɗin.
Na'am.
Da suka zo sai suka ƙoƙarin buɗe ɗaya daga cikin akwatuttukan da suka ga cewa wannan akwatin ba a aje abu sai mai muhimmanci a ciki.
To fa.
To akwati dai bai buɗe yadda aka so ba.
Eh.
Sai suka yi taron dangi. Suka ɗauke akwatin nan daga cikin sto ɗin.
Na'am.
Suka bar mai ston a buɗe.
Na'am.
Sai suka tafi da akwatin.
To.
Da suka tafi da akwatin kuɗin nan sai mutum ya fara jin dai kamar zazzaɓi zazzaɓi ya kama shi. Dan ya san cewa an riga an sha shi.
To, a to kai. To Umar, to ba sai da aka kuma da shi abubuwan da yake da su ai bai wuce a dan fitar da abin da yake abin da ba.
To shi abin da ya fi bashi haushi al'amarin ɗan.
Eh. To.
Zan baka labarin daga ƙarshe.
To.
Sai ya ci gaba da faɗa wa mutane, kun ji dai abun baƙin cikin da ya shafe ni dai.
To.
To sai mutane suka zo suka taru ana ta mai jaje. Ashe haka abu ya faru, wallahi ba mu ji daɗi ba. Kai wa'annan ɓarayi akwai tsunanu, ɗan alherin da ake mana kaza kaza.
Ba su kyauta ba.
Sai ya zamo yanda ka san an zo ta'aziyyar mutuwa haka ake shiga ana fita ana taruwa.
To.
Shi kuma wannan kai na can wajen yawon shi ba san me yake faruwa ba.
To ba.
To daga ƙarshe sai ya ga dai a'a, to yanda mutane suke taruwa a gidan nan kuwa lafiya. Ya dawo sai yake tambayan wasu, wai ya na ga an cika mana ƙofar gida haka, wai lafiya?
A ba lafiya. A. A.
Sai aka ce au, kai baka masa abin da ya faru ba? Ce ban sani ba, amma ku ban labari.
To fa.
Sai aka ce masa ai wato mai gidanku aka masata.
To.
Ce sata kuma? Aka ce siton nan na waje kaza dai, siton nan na waje kaza da yake da akwatuttuka, akwai akwatin kuɗi.
Eh. Na dukiyoyi na waye, eh.
Eh, to fa an zo an sace akwatin da zunzurutun kuɗi ne a cikinta.
Subhanallah.
Ya ce kar ku damu, in dan wanne ne kar ku damu, ni na san wani abu a kai.
To.
Aka ce a to shikenan, tun da kaga haka wataƙila ya gansa an kama su ko suna can caji ofis ana kaɗa musu kashi ko in ce ana musu duka.
A shi kenan. Ba mamaki ko Allah ya sa ya gansu. Eh. A ƙwarai kuwa. A gaskiya ne.
Ashe al'amarin duk ba haka ba ne.
To fa.
Sai mutane suka ce to ai ka zo gaban uban naka ka ba da labari ko ya samu sauƙi, dan yanzu yana cikin halin damuwa.
Ƙwarai kuwa.
Aka zo da shi ana ta buɗe hanya.
Amma jinin ya hau dai ya sauko kaga ai.
Eh, ana ta buɗe hanya.
Eh.
Aka zo aka zauna da shi kusa da uban, ake ce mai to ka saurari ɗanka.
To.
Ɗanka ai ya samu mafita, ya samu mafita, ya san wani abu aka yi.
Ya ce ya san mafita. Alhamdulillah. To ai har na matso ma ni in sha wannan mafita ni ba.
To duk da shi ya san cewa ɗan nashi dodo ne, amma yana ganin cewa gaura kasa bata kai haka ba.
Eh. Ya san gauraka ne. Amma dai ai ka san wai sun ce wai menene, wai idan kana cikin matsala kai gani kake sai ka nemi raƙumi ma a cikin akurkin kaji.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ka san dai ba yadda za a yi dan abin da ake sa kaza raƙumi ya shiga.
Eh, irin wannan.
To amma idan matsala ta ka shiga matsala ta gaske, sai ka ga kana neman raƙuminka a cikin shi akurkin kaji, tunda kai kawai mafita kake nema.
Na'am. Irin abin da ba, na'am, irin wanda Bahaushe yake cewa wanda ruwa ya ci to ko takobi aka kama masa zai kama, ga alhali kuma takobin yanka shi zai da sauransu.
Yau ko fita kubi aka kaga sai yanke shi amma ba ruwansa. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To shikenan dai aka yi jaje jaje ya yawaita, sai aka zo aka dawo kan yaro.
To fa.
Saboda yanzu ga kuma mai muhimmanci ya zo.
To fa.
Aka tambaye shi, to kai ka ce akwai wani abu da ka sani akan haka, ka san mafita.
Ka san mafita. Uh-huh.
Me mafitar? Sai ya ce kamar da yadda na faɗa mu wa'ancan ɗazu cewa kar ku damu.
Uh-huh.
Ai wato shi ki na buɗe wannan akwati da suka ɗauka yana hannuna.
Eh.
Don haka kar a damu. Ba buɗe shi za su iya yi ba.
Masha Allah.
A ina?
Ba fuɗi shi sai eh.
Ai ni yanzu kin nan na wannan akwati da suka ɗauka ta kuɗin tana yana hannuna.
Suna
Don haka kar ku damu.
ku saboda ko sun ɗauka za su dawo da shi.
Ba kawai ko sun ɗauka ba komai. Ai ba za su iya buɗe shi ba.
Wato ka ba da labarin ɗa da uba da kuma ɗan uban mai dukiya, ɗansa kuma ya zamto a wannan, sai ka tuno min da labarin wani mutum, wato shi ma mai dukiya ne a ɗaya daga cikin ƙasashen nan dai namu na musulmi masu arziki, wato kamar da nake maimaita dai ƙasashen Larabawa masu arziki wanda Allah ya musu arzikin mai.
Na'am. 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 Mhm. Na'am.
Wato wani mutum ne yake da kamfani.
Mhm.
Kamfanin nan nasa kusan abubuwan da yake amfani yake yin su shine yana taimakawa mutane mabukata.
Na'am.
Dama shi a cikin kamfaninsa ya yi ofishi wanda kawai na taimaka mabukata ne.
Na'am. Yawwa.
Ka san mutanen nan, wato Larabawa, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu alhi, Allah subhanahu wataala ya kare su, za ga suna da ƙoƙarin ba ma abubuwa da suka shafi wato harkar talakawansu, suna taimaka musu su a junansu.
Na'am. Ƙwarai da gaske, na'am. Na'am, tabbas.
Za ga suna iya ƙoƙarin su. To mutumin kai buɗe kismi, wato yanki a cikin kamfaninsa na taimakawa mabukata.
Na'am. Yanki. Na'am. Na'am.
Idan mabukata suka zo suka ce da Allah ni yau ba da kaza, ko ga mara lafiya yana cikin hali kaza, zai ware wani abu ya taimaka musu a je a yi magani.
Mm. Allah sarki. Na'am.
Saboda haka sai tura ɗansa ɗaya daga cikin ƙasashen yamma ya je yo karatun tattalin arziki.
Mm. Na'am. To.
Yaro ya je ya yi karatun tattalin arziki, alhamdulillah ya gama karatu ya dawo lafiya.
Mm. To.
Saboda haka uba da ya ga ɗansa ya dawo daga karatun tattalin arziki ya dawo da shi kamfanin, sai ya ce to dama ni yanzu na girma.
Na'am.
Wato hanal azumi minni kenan, na girma.
Eh, ƙwarai da gaske.
Washi ta'alar ra'asu shayban, tsufa ya kama ni.
Tsufa ya kama ni, kai ya yi hurhura ko ya kun.
Eh. Saboda haka tunda Allah ya sa yanzu ɗana ni ma yayo karatu, to alhamdulillah, zo ka riƙe wannan harka ta tafiyar da abubuwa na.
Na'am. Taimakon mabukata.
A'a, zo ka riƙe harka gaba ɗaya kamfanin ma riƙe gudanar da shi.
Au to, an mallaka masa kamfani ya ci gaba da.
Yauwa, ni kawai zan koma gefe na riƙa ganin abubuwa da suke faruwa kawai a riƙa kamun, yauwa ni zan huta.
Na'am. Kuma da hutawa ma. Na'am.
Ɗaya ya kama kamfani yake aiki successfully, yake gudanar da kamfani kamar yadda ya kamata, amma fa ban da abu ɗaya.
To.
Ka san me bayi?
A'a, sai ka faɗa.
Wato wannan yanki da aka ware na taimaka mabukata fa shi ya soke shi ba.
Mm, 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 mm.
Ya soke wannan yanki.
Yaro ya ɓaramɓarama.
Ya ce ai kwata-kwata shi yanzu baya ganin akwai buƙatar wai dole sai ana wani ta taimakawa wani mara lafiya, taimakawa wani mabuƙaci, taimakawa wani waye, duk yana ganin kawai a soke wannan ɓangare.
Taimako. Mm. Mm. Wataƙila ma wannan taimakon ya kawo dukiya take ta haɓaka.
Albarka.
Kuma Allah yake kare su daga sharurruka.
To ai karatun da bai fahimta ba kenan shi.
Sadaka maganin musifa. Aha.
Karatun da bai fahimta ba kenan shi.
Na'am.
Saboda shi kawai ya ji an koya mar an ce duk abin da aka ɗebe to ya ragu.
Mhm.
Ai ka san haka ake koya ma.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu misali abu uku na ɗebe biyu saura nawa?
Saura ɗaya.
To ai ya ragu. Mu a lissafin mu dai na ƴan adam.
Ya ragu.
Amma da Allah Maɗaukakin sarki shi albarka ce.
Na'am. Na'am.
Ai kaga sai kaga biyun ai ukun an ɗebe biyun amma kuma ya albarka. Shi yasa za ka ga ko da yaushe kana buga misali, za ka ga mata da miji suna aiki.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Mijin wannan idan Allah subhanahu wataala ya sa albashinsa albarka, sai ga albashin nasa daidai da na matar yake.
Na'am. Na'am.
Amma za ga shi za a ci a sha a yi komai, ita kuma matar ba ta da komai da take yi, amma sai ka rasa ina kuɗin hajiya yake tafiya.
Mm. Ka gani ko?
Ita ba kanta da za ka same ta ka ce wai hajiya me kike da albashin ki, ba za ta yi ma bayanin cewa ga abin da nake da shi.
Na'am. Amma kaga shi ya ciyar da safe da rana da daddare.
Amma kaga wani ya ci da iyali, ya yi magani, ya yi waye, tana ganin tana mar wayo, amma da ke albarka ce take abin, sai ga Allah ya sa abin albarka.
Na'am. Na'am.
To Malam Umar, shi wannan karatun da ba a koya mar ba a makarantarsa ta koyon karatun tattalin arziki shine wato abin da ake kira da suna albarka.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Mm. Na'am. Taimakon. Na'am. Aiwa.
Saboda haka sai ce to ai kawai duk abin da aka ɗebe ya ragu.
Ya ragu.
Saboda haka gaskiya mu yanzu a kamfaninmu mun yanke shawara an daina ɗebe abubuwa.
Mm.
Saboda haka an daina ɗiban kuɗinmu ana yin sadaka ko wani kyauta.
Mm-mm.
Shikenan labari ya je wa uba, aka ce to ai yanzu ɗanka yana tafiyar da kamfani amma fa gaskiya ban da abu ɗaya.
To.
Wato wannan taimako da ake yi ya daina.
Mm.
Ya daina, eh. To ba matsala. Ya ce zan je in samu wannan ɗana. Wata rana uba ya zo kamfani ya samu ɗansa.
Mm. Na'am.
Ya ce to yanzu ana yi an ce ka daina taimako.
Mm.
Ya ake ciki, ba ni bayani. Ya ce to ai baba, mu a karatunmu da muka yi na tattalin arziki shine duk abin da aka ɗiba to ya ragu.
Mm. To.
In dai abu guda uku ne yanzu, in ka ɗebi biyu ya ragu, in ka ɗebi ɗaya ma ya ragu, kai ko bincina suka yi ya ragu.
Ƙwarai ko rabi, ƙwarai da gaske kuwa.
Baba ya ce eh, haka yake, an koya muku wani a makarantar tattalin arziki.
Mm.
Ya ce amma akwai wani karatu da zan koya ma yau a yanzu wanda ba a koya ma ba a makarantar tattalin arziki.
Na'am. Na'am.
Ya ce a duniya dabobi, wato tunkiya guda nawa ce a duniya?
Mm. Mhm. Na'am. Zai ce bai san adadinsu ba.
Ya ce bai san adadinsu ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce to kuma guda nawa suke haifa? In suka tashi haihuwa nawa suke haifa?
Mhm.
Ya ce ai suna haifar biyu zuwa ɗaya.
Na'am.
Tunkiya ba ta haifar abin da fi biyu yawanci normally a al'ada.
Ƙwarai. Mhm.
Ya ce to kuma shi kare guda nawa ne a duniya?
Na'am. Yawwa.
Ya ce shi ma fa bai san adadi ba.
Mhm.
Ya ce to in ya tashi haihuwa fa nawa yake haifa? Ya ce ab, ai kare akwai albarka, ai akwai haihuwa.
9, 10, na'am.
Ya ce ai zai haifi 10 nawa ne?
Yawwa. Mhm.
Ya ce to kuma tsakanin kare da tinkiya wanne aka fi ci a duniya? Ina jin dai har a Turai dai ina jin an fi cin rago ko?
A sosai ma kuwa, ƙwarai da gaske.
Ya ce har a Turai an fi cin rago akan kare.
Ƙwarai da gaske. Na'am, akan kare ƙwarai.
Kuma ko a ina ne dai an fi cin rago akan kare.
Sosai ma.
Ya ce a baba, ai an fi cin rago mana. Ce kaga layya musulmi a layya ma kaɗai alhazai ma a bana an yi mutum miliyan 4.
Mhm. Mm. To.
Malam Umar, mutum miliyan 4 nan kowa ya yanka.
Na'am.
Saboda haka kaga a taƙaice wani ya yanka guda nawa, wani zai yanka wa mutum guda nawa. To a taƙaice dai ka yanka dabba guda miliyan 4.
Mm. To, ga kuma musulman ƙasashen duniya waɗanda suke gida.
Ga kuma musulmin ƙasashen duniya Malam Umar, waɗanda a taƙaice a ƙasashen duniya kana da musulmi sama da wanda su ne 1 over 5 na mutanen duniya.
Na'am. Mm. Na'am.
Wato 1 bisa 5 na mutanen duniya.
Na'am. To.
A duniya kana da mutum biliyan 6.
Mhm.
Mutum biliyan 6. A cikin biliyan 6 nan ka fitar da musulmi.
Na'am. Na'am.
A ciki ka ce kana da mutum biliyan 1 musulmi da wasu ɗaruruwa.
Ɗaya da ƴan, na'am, ƙwarai da gaske.
Ɗarurruka wannan duk musulmi ne.
Na'am.
A cikin musulmi miliyan biliyan 1 nan a taƙaice ka ce mutum miliyan 500 sun samu ladan yin layya.
Na'am. Mm.
A sun samu damar yin layya.
To. Na'am. To kuma shekara wata shekara a fi haka, na'am.
Wato a taƙaice an yanka dabba sama da miliyan 500 a duniya.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
A taƙaice an yanka dabba a bana, an yanka dabba sama da miliyan 500 Malam Umar.
Amma gashi dabbobin kuma ƙara ma yawa suke. Na'am. Mm. Na'am.
Alhali guda ɗaya take haifa guda biyu.
Mhm.
Amma ga waccan kariya da take haifar 11 nawa yanzu idan na ce maka tafi unguwar ku ka lissafa mu akuyoyi ne suka fi yawa, a tunkiyoyi ne suka fi yawa, raguna ne suka fi yawa ko karnuka, za ka ci mu raguna.
A sosai ma, ai ba haɗi.
Ya ce to ka ji abin da zan koya ma yau wanda ba koya ma ba a makarantar tattalin arziki, wato shine albarakatu.
Kare kuma. Na'am. Albarka.
Albarka.
Na'am. Lallai ya samu tsoho mai hikima mai ilimi.
Yaro ya shiru ya ce a haka ne ba. Ya ce gaskiya ne wannan abin da ka faɗa. Ba a koya mana wannan ba a makarantar tattalin arziki cewa akwai wani abu albarka.
Na'am.
Ba a koya mana ba, amma kuma ga tana aikace a rayuwarmu.
Mm. Allah mai iko.
Zan ga mutum na fi shi samu, amma in ya fi ni harkar alheri to ya fi ni jin daɗin rayuwa.
Mm.
Zan ga abin da yake a rayuwa ban isa ne ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kuma da za a tambayan a samun speaker kamar yadda aka sama ɗin Malam Umar a ce to yi bayani a ina kake sa kashe kuɗinka, ba zai iya bayani ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Amma dai kawai zai ga kuɗi sun samu sun tafi.
Na'am.
Babu abin da ake kira da suna me?
Ƙwarai da gaske. Na'am, albarka.
Albarka.
Gaskiya ne.
Amma wancan da yake yana yin abubuwan alheri, yana taimakawa iyaye, yana riƙe iyali, yana yin sa abubuwansa ta harkar alheri, gashi yana yin abubuwa da suka kamata, yana yin abubuwa yana gamawa lafiya.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai.
Ai kaga ko a gida ana faɗa ana cewa wato wai wasu mutanen sai su ce ai ni gaskiya zan yi aikin malamin makaranta.
Mm.
In aka ce saboda me, zai ce saboda ana cin halal, ni na ga malamin makarantar nan suna karewa lafiya, zai yiwu kaga ba sa fama da ciwon siga, ba sa fama da ciwon waye, ciwon wani ciwukan dai da wani ma baka san sunansa, wani ma an ma bayani za a ce ma ciwon kaza ne, kawai za a ce ma dai an hana cin kaza.
Na'am. Mm. Hawan jini. Na'am. Mm, shi ke.
Ai shi kwai ne baya ciwon da aka soya.
Ƙwarai.
Shi kuma wancan nama ne baya ci wanda aka soya, wancan kuma baya cin abin da ya shafi dangin gero da waye da waye, kaga ba zai sha kunu ba kenan.
Nama ne ba zai ci. Mm. Mm. Ƙwarai. To fa rayuwar za ta tafi ba daɗi a murɗe a murɗe.
Kaga shi ko malamin makaranta bawan Allah za ga har ya bar duniya har zogalen sai na ci, yana ɗiban kuma kunun, sai na ɗiban tuwo, yana ɗiban duk abin da ya kamata na rayuwarsa.
Mm. Ko zogale aka kwaɗa mai ci zai ba ruwan shi. Sai bai tafiya da shakku kuma. Na'am.
Saboda haka kaga dai Malam Umar lokaci yayi halinsa, har zuwa lokacin da za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
Na'am.
Masu kallon mu da fatan za a kasance da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shirin namu na dawowa daga hutunmu na rabin lokaci a wannan sabon shirin na Zo Ka Sha Mamaki. Malam Umar, ga mu, Malam Umar Alhaji Yusuf, ga mu muna shan mamaki kam a wurinka. Wato labarin da na ɗauko nake yi muka tafi hutun rabin lokaci shine nake baka labarin mutumin nan da ya koya wa ɗansa karatu a gida.
Ƙwarai, na'am.
Ka san har kullum iyaye za su iya koya wa 'ya'yansu karatu a gida.
Ƙwarai da
In yaro ya je makaranta aka koyo mar karatu, to uba kuma yana da nasa shi ma. Shi yasa kaga wato wani mawaki na Larabawa yake cewa wai al'ummu madrasatun idza allamtaha allamta jilan kamila.
Ƙwarai da gaske.
Uwa makaranta ce, idan ka koya mata to ka koya wa al'umma gaba ɗaya. Shi yasa wato muna kira da kakkausan murya daga filin wannan shiri namu na Zo Ka Sha Mamaki daga wannan gidan talabijin namu mai albarka, wato na Africa TV mai magana da harshen Hausa, cewa iyaye a ba da muhimmanci wajen karantar da 'ya'ya mata a kuma kula da halayensu. Kada a fifita ilimi akan halayya da tarbiyya.
Tarbiyya, na'am. Na'am, ƙwarai da gaske.
Domin gaskiya muhimma ce jiddan.
Ƙwarai,
Musulunci na tafiya ne tsakanin da waɗannan abubuwan guda biyu, ilimi da tarbiyya.
Ƙwarai.
Ilimi da tarbiyya shine abin da ake kira da suna at-tasfiya wa tarbiyya. Shine tsarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen tarbiyyantar da sahabbansa. Ya koya musu ilimi, ya kuma koya musu tarbiyya. Shi yasa suka zamto sun mulki duniya gaba ɗayanta.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa suka zamto sun zamto kaga ya nuna musu cewa musulmi shine wanda musulmi ya kuɓuta daga hannunsa. Ba zai cutar da musulmi ba da hannunsa. Ba zai ɗau abu ya kashe musulmi ba. Ba zai ɗau abu ya kashe kai wanda ba musulmi ba ma, ba a yadda ka kashe shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba a yadda ka je ka cutar da mutumin da ba musulmi ba ma.
Tabbas.
Balantana kuma wanda yake musulmi. Kaga kenan ya kamata mu fahimci addinin mu cewa kenan mu zamto muslimun ɗinan man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Ƙwarai da gaske.
Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa da kuma me hannunsa.
Hannunsa. Ƙwarai, na'am.
Saboda haka kaga kenan iyaye suna da rawar da za su taka wajen bawa 'ya'yansu tarbiyya bayan makaranta ta ba su.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan mutumin ya koya wa ɗansa.
Sannan kuma su ma 'ya'yan kuma su riƙe tarbiyyar da iyayen suka ba su don su cimma nasara a rayuwarsu gaba ɗaya.
Da iyayen suka ba su. A rayuwarsu, gaskiya ne.
Daga lokacin da suka saba, to fa Allah zai iya kawo musu wani canji.
Zai iya kawo musu canji na jarabtuwa.
Inda musulman mu za mu koma mu riƙe Qur'anin mu gaba ɗaya, to za mu samu abubuwa da dama a cikinsa.
Gaskiya ne.
Irin wannan waƙi, wannan abin da yake faruwa a yanzu na rayuwa, kamar wannan mutumin da ya tura ɗansa a ƙasar Turai ya yi karatu, amma bai koyi albarka ba.
Ya je koyo wani karatu. Na'am.
To ai Qur'ani ya ba mu labarin irin waɗannan.
To gaskiya ne mala.
Su kuma samari ne da suke aikin su noma ne.
To Ko suratul, ko waɗannan samari da Allah ya kawo labarin su a suratul Qalam.
Na suratul Nun. Ƙwarai da gaske, sufa sufa.
Tayyib. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kaga waɗannan matasa ai cewa haɗa kai aka yi cewa mu yi sammako.
Kaga ai su ƙwarai kuwa. Abinda mahaifinsu yake ba za a yi ba.
Na'am, ba za a yi ba. Mu yi sammako mu je mu girbe ta kafin miskinai su zo.
Ƙwarai kuwa. Ba sadaka ba taimako.
Daman da yawwa, idan za a yi girbin har sanarwa ake mutane. Suka ce gobe ne fa girbin gidan wani, gobe ne girbin wani.
Allahu akbar. To kamar yadda dai yanzu iyayenmu na ƙauye, Allah ya saka musu da alheri, wato ƴan uwanmu na ƙauye masu karamci.
A je. Na'am. Na'am.
Kasa har yanzu Malam Umar, in kana neman karamci na gaske to ka je ƙauye.
Na'am. A ƙwarai da gaske.
Allah ya sa dai kana zuwa ƙauye, Malam Umar.
A ina zuwa ƙwarai ni ai har na'am.
Domin ni idan na je ina nishaɗi diddidi, wato nakan daɗewa ban je, amma dai idan dai har na je ƙauye, wato abin da yake ban nishaɗi, wato ina ganin karamci da ma'anarsa ta karamci.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Idan aka ce akwai gida 20, Malam Umar, to kowa sai ya kawo abincin gidansa.
Na'am.
Saboda haka a cikin 20 ɗin wannan kowa sai ya kawo abincin gidansa, sai ka ɗanɗana abincin gidansa.
Tabbas. Na'am. Na'am. Sosai. Kafin in je ga can matasa da Allah ya ba mu labari, wata rana na tafi ƙauye.
To.
Sai muka tafi gonar gyaɗa, da gona ce ta jikin gari.
Eh. To.
Muka je cire gyaɗa.
To.
To a ciki dai mafi yawa 'yan aiki ne aka ɗauko.
To.
Sai kuma mu matasan gida.
To.
Daga ciki akwai babban yayana.
Eh.
Babban abin da ya riƙe shi ne Idan aka ciro gyaɗa aka cira, duk wanda ya zo wucewa a hanya ko ya yi sallama ko ga za a ɗauki gyaɗa a bashi.
Allahu akbar.
Sai wannan ɗan aikin ya kama faɗa. Ca lalle idan mai gidan ne ya zo sai na faɗa mishi, yaushe za ku ɗauki dukiya ku riƙa haka da ita, a ce sai an ba kowa, baka isa kai kaza, baka isa kai kaza ba.
Ha, shi bai san wannan shine albarkar ba.
Bai sani ba.
To.
Mai gidan ya zo aka faɗa mai, sai ya kira yaron, sai ya ce mai ai ya kamata ne wasu ka riƙa riɓanya mu saboda suna da iyali, ba ka riƙa ɗauko.
Allahu akbar. Wato kaga dai ya ƙara ƙarfafa mara gwiwa akan abin da kai wani abu da kyau yake da daɗin ji.
Ya ƙarƙarfa masa gwiwa tabbas da gaske.
Na'am, kace wato kana ɗauko mana labarin waɗannan matasa na Suratul Qalam.
To na'am, to su kaga ai idan za a yi girbin gidansa sanarwa ake, miskinai da ba sa iya noma da kansu sukan je su samu abincin wasu kwanakai, wani ma har ya samu wanda zai mai dogon lokaci.
Yawwa, Allahu akbar. Su samu abinci. Subhanallah, Allahu Allahu akbar.
Wasu malaman tafsiri suna cewa ai idan akwai ma wani juz'i da ake dan bar musu ma su ɗiba da kansu su tafi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ala ayi halin dai akan taimake su taimako mai kyau.
Mm.
To daga baya suka ga fa wannan lokacin baba ne, mu kuma yanzu ƙarfin mu ya kawo, bari yauwa bari mu yi namu mu tara kuɗi.
Mu kuɗi za mu tara. A'a.
Suka fara, aka zo aka shiga mitin cewa gobe fa in aka tashi sare wannan girbin, in aka tashi a yi sammako ne da sassafe su zo yauwa, sannan kar ma a bari su ji labari ma.
To. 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 Kada waɗannan miskinai su guragu su waye su ƙaraso. To fa.
Ga lokaci amma kar a bari sun cewa yanzu a je a yi, a tattara a yi gaba da shi.
A'a.
To dan wasu a ausaduhum, wasu malamai su fassara cewa ɗan ƙaramin su, yauwa hankalinsu, yauwa
Mhm. Ɗan ƙaramin su na shekaru ba, wasu kuma su ce wato mafi hankalinsu. Tunda kaga wasat ɗin ai kaga takan zo da ma'anar hankali tunda kaga abin nan ne ko eh.
ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am.
To sai yake ce musu
Tunda kaga dai inda aka ce tsakiyar abu ai kaga yafi ma'ana, kaga khairul umuri awsatuhu, ai kaga wasat ɗin abu shine bai yi guluwi ba, ma'ana ba a yi tsanani a ciki ba, ba kuma a yi ba a zo da abin yadda yake ba.
ƙwarai, na'am, ƙwarai shine wuce gona da iri. Na'am, na'am,
Shi yasa kaga ai musuluncin ma gaba ɗaya addini ne na tsaka tsakiya. Kaga ai Allah cewa yayi mun sa ku al'umma tsaka tsakiya.
sosai ƙwarai da gaske. Tsaka-tsakiya ƙwarai.
Tsaka tsakiya shine mu ba mu zamto wato komai za ka ga na musulunci, wato malaman suka ce komai ka ɗauko na musulunci za ka ga a tsakiya yake.
Na'am. Sosai ƙwarai da gaske ma kuwa sosai.
Komai ba a tsakiya yake. Duk abin da ka ɗauka za ka ga a tsakiya yake. Saboda haka kuma duk wanda ya ce shi zai wuce tsakiyar wannan akan addini, kace kai ka wuce tsakiya, a kai ka wuce nan, ai kaga wannan mutanen da suka zo suna tambayar ibadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ya yake kazan sa, ya yake kazan, suka ji sai suka ga ai abin wannan yayi kaɗan, mu saboda haka bar mu tafi sama.
Na'am, na'am. Ƙwarai. Ƙololuwa
Ai kaga halaka aka yi dole.
ta ƙwarai da gaske tabbas sosai.
Dole halaka za a yi. Duk wanda ya ce zai wuce, in ka ɗauko tarihin musulunci, duk wanda suka ce, duk wanda ya ce mu bari mu wuce gona da irin abin kaza, wannan ba iya ba, mu kaza za mu yi, to ai ɓata ake.
Na'am, ƙwarai da gaske sosai.
Shi yasa musuluncin ya zamto a tsakiya, komai za a yi a yi shi bisa tsakiya.
Zai zama mutum ba gajiyawa idan mutum ya ɗauki tsaka-tsakiya zai daɗe yana yi, sai kuma ga Allah ya samu abin albarka.
Allah subhanahu wataala ya yawa ba gajiyawa yawwa ƙwarai kwato. Allah da ya tabbatar da mu akan daidai, ya kuma maida wa musulunci wato ƙimarsa, ya dawo da musulunci wato musulmi fahimtar addinin su, ya dawo mana da kuma bin abin da muke fahimta din, ya kuma wato azurta ƙasashen musulmi a ko ina suke da zaman lafiya da kuma yalwar arziki kamar yadda ka faɗa.
Na'am, na'am, amin, amin, na'am, amin. Fahimta ƙwarai da gaske. Na'am,
Kana magana karamci, kaga ai to shi ausatuhum din dai a dai ala ayi halin dai wani magana ce ta malamai, kaga ai mu yan jarida wato dai za mu ɗauki abin ne labari, tunda dai labari ne na musulunci, da dama musulunci ba bashi a baba wajen jaridar.
amin ya rabbal alamin. To yauwa ƙwarai da gaske. A'a ina ƙwarai, ba ka ganin Alƙur'ani za ka tadda akwai labarai a cikin shi na mutanen da can, har shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ƙarfafa masa gwiwa da yin da'awa da wasu labarurruka.
Ƙwarai kuwa. To shi yasa ake cewa wato kul ka ce musu, ko kuma a'a sai su tambaya su sai su ce yas'alunaka.
Ƙwarai da gaske. Eh, wa yas'alunaka, ƙwarai da gaske, sai Allah ya ba su amsa.
Okay, kaga duk tsari ne na jarida, ai kaga an ce akwai wato tambayoyi guda shida na jarida ko, wanda za ka ga ai duk irin wannan tsarin ne, me yasa, ya aka yi, eh yaushe, haka dai za ka yi ta gani.
Na'am, ƙwarai da gaske sosai. Na'am, na'am, ƙwarai. To shi ma haka in ka kafa microphone ɗin ka je farautar labari.
Wa yaquluna matahu, yaushe ne, kaga to ka gani ƙwarai kuwa.
Na'am, qul asa ay yakunu qariba, ce musu abun nan kusa ne. A ciki shine Nasiru Sa'adi a tafsirinsa na Taisir da ya zo tafsirin Suratul Isra farkon sura, sai ya ce bayan ya gama subhanallazi asra bi abdihi, da ya zo kan aya ta gaba sai ya ce wa ataina Musa kitaba.
To. Eh. Na'am. Na'am.
Ce da yawa ana kawo tarihin Annabi Musa a Ƙur'ani ne wanda aka fara tun daga Bakara zuwa Nasi, ba don kuma ba sai dan da'awar shi tana kusa da irin da'awar Annabi Muhammadu, da kuma a nuna ma Annabi Muhammadu shi ma in yi haƙuri da mutanensa fa, to haka zai yi ta iktisabi, zai ta samun mutane su yi ta fahimta ko mutanen su yi yawa.
Gaskiya ne. Abin ɗinsa gaskiya ne, gaskiya ne. Wato kace su waɗannan mutane dai a taƙaice kaga su ma dai ai kaga da suka yi suka saba su waɗannan mutane na Suratul Qalam, ai kaga da suka saba abin da baban su yake, ai kaga abin da ya zo sami gonar tasu, kaga na ai zamto Allah subhanahu wataala ya abin nan ya jarabce su, ya zamto an samu dai ba yadda aka saba ba.
Na'am, yawwa yawwa, ƙwarai da gaske. Na'am, ya zarabce su ƙwarai
Kaga kenan wato ita albarkar ita ai abin nan ɗinta ake yi, a nemo ta ake ƙwarai kuwa.
sosai. Na'am, na'am, sosai. Ita ake nema a cikin al'amari. Baka ganin ko a harkar karatu ko a harkar aiki zaka ta nuna wasu kwalaye na a zo a gani, amma shi kuma wancan Ƙarami ne da shi, Allah ya sa mai albarka, sai ka tadda aikin.
A amma kuma albarkar da ake magana wa Umar bai ita da ban gane wannan albarkar da yake nufi ba.
To,
Shin kana nufin albarkar a je a ɗauki dukiyar mutane ita ce albarkar da yake nufi, ko kuma ka san mu wato a can wuraren aka ce albarka, wato wai ai Allah subhanahu wataala ya taimake shi yayi yan diplomar sa, amma ya samu aikin da yake kwashewa da tarawa, wato yayi albarka.
to, a'a, na'am, na'am,
Amma kai ka je ka karaci karatun ka Malam Umar, ka yi digiri, ka yi digirgir, amma ka zo ka kare da koyarwa a makaranta, ai ka ga naka ba albarka.
na'am, na'am, yawa, na'am.
Wannan albarka yake nufi ko ce?
To a'a ba, to wai saboda a fito da ma'anar albarkan ne, na san akwai masu mu wancan fahimtar cewa albarka ce ita ma.
To ba ita kake nufi ba.
Ƙwarai da gaske.
Waccan ba albarka ba ce, cin haƙƙin mutane ne.
Abin da nake nema kusan in ce ina son in yi magana akan abin ne dama sosai.
To alhamdulillah, waccan ba albarka sunanta ba, sunanta me?
Na'am, ƙwarai da gaske,
Cin haƙƙin mutane. Wato wannan magana da muke yi gaskiya ta karamci sai take tuna mun kaga irin wani al'umman da muke magana a cikin su yanzu, kaga al'ummar Larabawa ai kaga dama su sun tafi sun fintuka a ɓangaren wani abu wato na karamci.
ƙwarai da gaske.
Wanda zan so gaskiya mutanen mu na gida, wato mutanen mu na ƙasashen Hausa, in na ce ƙasashen Hausa ina nufin mutanen mu da suke iya jin mu a ko ina suke a duniya.
Mm, na'am, ƙwarai da gaske sosai.
A ko ina suke a duniya, ko kuma kowace ƙasa ce, a kuma kowane kafa ce, muna kiransu da sunan cewa wato kuma dama wanda ya ji yare ai shine mai shi, tunda shi yaren Hausa ai yanzu ya wuce a ce wai kabila, ai ta wuce kabila, ta zama lisan, ta zama yare.
Yanki ne, na'am. Mutum shi ne ƙwarai da gaske. A ina, ina sosai, harshe ne.
Tayyib, ina so jama'ar mu su fa'idanta da abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasashe Malam Umar.
Mm, na'am,
Wato ina jin kana shan mamaki da kake ganin karamcin mutanen nan.
ƙwarai da gaske, ba ɗan ƙarami ba.
Idan aka ce azumi ya zo Malam Umar, ka san ba wanda yake shan ruwa a gidansa?
Ƙwarai,
Ba wanda yake ɗaukan abin shan ruwa Malam Umar ya kai gidansa ya sha.
na'am.
Duk abin da kake da shi, abin da Allah ya hore ma, ni kunun tsamiya nake da shi zan fito da shi ƙofar gida.
Sai ya fito da shi waje. Na'am, ƙwarai.
Kai abin da Allah ya hore ma wato shine kunun gyaɗa.
Mm, ƙwarai
Wancan abin da Allah ya hore masa naman kaji. To zaka fito da naman kajinka, ni in fito da kunun tsamiyata, wancan ya fito da kunun zaƙinsa, a zo a haɗu a sha.
sosai. A harhaɗa. Na'am. Mm, sosai. Su ma gwagwaran unguwa sai ya ga ba a bar su a baya ba.
To wannan kaga ya sa an rufawa wato irin su malam ba sai an kama suna ba asiri.
Juna asiri. Na'am, ƙwarai da gaske.
Kaga da an zo da ya fito daga ƙofar shagonsa, kaga zai zo ya abin nan ya sa hannu ya sa albarka.
Na'am. Mm,
Amma yanzu Malam Umar halin da ake ciki a ƙasar Hausa, kaga ai gwagwaran mu ba da Allah ya sama akwai masu kosai ba da masu kunun na sadaka, ana dan dai taimakawa ana yin sadakar kunu, amma ya kamata gaskiya a faɗaɗa abin ya fi haka.
na'am, na'am. Kuma gashi muna da masu dukiyar da in ya ga dama ba masallaci ba, dukkan masallatan unguwa zai iya maida su wajajen buɗe baki ne.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi ƙasashen ma kowace ƙasa in ka je za ka ga a ƙasashen mu ɗin za ka ga akwai wasu masu kuɗin da in suka ga dama suka ce duk azumi idan ya zo ni yanzu ina so zan ci da ƙasar gaba ɗaya, duk musulmin da yake azumi ina so ya sha ruwa kwana 30 zai iya yi, za su iya yi.
Abu na na'am. Mm, na'am. Mm, na'am.
Kaga wannan Malam Umar sai tuna mu da wani abu.
Na'am, tabbas. Na'am.
Wato in ka kula a ƙasashen nan idan azumi ya zo, sai na kula akwai wurabe wato irin wuraren sai da abinci.
Mm, mm, na'am.
Wato idan azumi ya zo sai su zo kuma maimakon da abinci da ake na sayarwa, azumi sai a rufe ba a abincin sayarwa, abincin buɗe baki ne kyauta.
Ƙwarai.
Ina jin ka sha ganin wani abu.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na sha ganin su tabbas.
Tsawon azumi kwana 30 ɗin wannan kuma wato abin shan ruwa ne kyauta.
Na'am. Mm. Ribar da suka samu dai a wajen ku kamar a ce sun ma maida muku.
Allahu akbar. Sun dawo muku da ita ko ma fiye da haka.
Ƙwarai da gaske. Kuma su suna neman lada ne a wajen Allah.
To kaga fa albarka fa da ake magana ba.
Ƙwarai da gaske ita ce tabbas.
Sai ka ce a to wannan mutane suke ka gani na sha zuwa siyan abu gun mutum, wato sai in tsokane shi, ka san halin mu na yan jarida, wato muna so mu ga kwakwaf.
Na'am.
Idan na je siyan abu sai in ga wato abin da zai samu riba dai, riba da zai samu gaba ɗayanta ba za ta kai abin da zai siya min kofin shayi ba.
Ƙwarai. Mm. Bata kai ta kawo ba. Ƙwarai, na'am.
Sai ce min kuma bari ya kawo min kofin shayi, sai in ce mai to, sai in ga da gaske yake, sai in ga an kawo min kofin shayi sai in sha. Ni a raina na nutsu cewa wallahi abin da aka samu a jikina bai kai ribar kuɗin da za a siya min kofin shayi ba, amma an bani shi.
Mm. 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 To amma ana gyara gaba ai. Na'am.
To ai ba wai don wannan ma aka yi ba, ai karamcin wani karamci ma wai don ma mutane wai su mun kaza ma, wannan ba karamci sunansa ba.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai, to haka ne kuma tabbas.
Ba ka ganin su Hatimu Ta'i da muke karanta labarin su na Larabawa masu karamcin farkon, ai babu ruwansu da wai me zaka faɗa ko me zaka dawo ka faɗa nan gaba ko me zaka dawo.
Mm. Na'am. Mm, ko kaɗan.
A in ka kula mutanen nan suna ma karamci ne ba wai don ma ka tafi ka yabe ni ba, suna ma karamci ne kawai dan karamcin.
Yi kawai suke. Mm. Mm, na fa. Ƙwarai.
Karamcin dan karamci, ka sa akwai kyauta dan kyauta, ba wai don ka je ka mun godiya ba, ba wai don ka je ka ce Usman ya mun kaza ba.
Mm. Na'am. Mm. Abun ya zama ma kamar al'adar jikinsu, ya zama al'ada gadon ta ma ake da komai da komai yanzu sosai.
Ya zama jiki, ya zama abu na yawwa, ya zama abin da ake, ya zama rayuwa ta yau da gobe.
Yi rayuwa ta yau da gobe tabbas.
To kaga ai wani abu ne mai kyau da muke fatan mutanen mu za su yi koyi da shi.
Na'am. Mm.
Kaga lokaci halinsa Malam Umar, na ga ba sai ka faɗi labarin ba, ka faɗa halaka ta gaba.
To yayi.
Masu kallon mu ko ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah kuma ya karasa da mu a shirinmu na gaba na Zo Ka Sha Mamaki.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها.
كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.